أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu sauraro, ina muku sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya mana albarka, Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu daga fitintunu ma zahara minha wa ma batan. Ma'aikatan wannan gida, Allah mai girma ɗaukaka ya musu albarka cikin abin da Allah ya ba su. Mai sauraron, baka manta ba, a darussa guda biyu da suka wuce mun ɗauki mabuɗan albaraka. To a wannan shiri da izinin Allah zai kasance mabuɗan samun ladan aikin hajji, mabuɗan samun ladan aikin hajji, ko kuma mabuɗan samun ladan umra, ko kuma mabuɗan samun ladan aikin hajji da umra. Mabuɗan samun ladan aikin hajji da umra, ko kuma mu iya cewa hajjin talakawa. Allah mai girma ɗaukaka ya azurta mu, Allah mai girma ɗaukaka ya yalwata mana. Mai sauraro, ko ka san akwai waɗansu mabuɗai da za su iya baka daidai da ladan aikin hajji? Ko ka san akwai mabuɗan da za su yi baka daidai da ladan umra? Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umratu, a cikin hadithin Abu Huraira, al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma, wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Daga umra zuwa wata umra, Allah yana kankare maka kurakuran umran farko, daga umran farko zuwa umra ta biyu. Tun daga 1970 ka yi alwala, ka yi umara, to zuwa nan 2013, to da izinin Allah, Allah zai kankare maka tun umaran farko zuwa umaran ƙarshe. Wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Sannan aikin hajji karɓaɓɓe, aikin hajji da ba a haɗa shi da wani abu na saɓan Allah ba, shi kan ba shi da wani sakamako sai aljanna. To ina tare da wasu mabuɗai ‘yan taƙaitattu dangane da ladan aikin hajji ko umara ko kuma huma ma'an. Da farkon fari, in kyautata niyyata, to ko da ban samu daman tafiya ba, to da izinin Allah, Allah zai bani. Domin hadithin al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim, hadithin farko a cikin Sahih al-Bukhari, hadithin farko a cikin Riyadus Salihin, hadithin farko a cikin Umdatul Ahkam, hadithin farko a cikin Arba'in Nawawiyya, hadithin farko a cikin Almi'atun Nasawiyya, gashi nan dai, hadithin farko a cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi, hadithin innamal a'malu binniyat.
Dukkan ayyuka suna tare da niyya ne. To yanzu baka iya samu ka je ba, amma kana da kyakkyawan niyya, hanzari kawai ya riƙe ka a gida na rashin kuɗi ko na rashin lafiya, to da izinin Allah, Allah zai baka ladan bi iznillahi ta'ala. To da farko mu kyautata niyoyinmu, sai Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu ladan. Duba min hadisin Jabir radiyallahu anhu wa an abihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ke ce a garin Madina mun baro su mutane, babu wani tafiyan da za mu yi ko mu haye wani kwararo face sai sun kasance suna tarayya da ku cikin lada. Amma mai hana su su zo tare da mu? Hanzari ya riƙe su. To da wannan kenan, in kana da hanzari na rashin kuɗi, hanzari na rashin lafiya, hanzari na babu kaza babu kaza, to amma kana da kyakkyawan niyya, da izinin Allah, Allah zai baka ladan aikin hajjin ne, ko ladan umarar ce, ko kuma ladan aikin hajji da umara. Na biyu, ladan aikin hajji ga duk mutumin da zai ƙoƙari ya tafi masallaci, ya tafi masjid, la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu. Ladan aikin hajji ga duk wanda zai tafi masallaci don ya karanci alkhairi ko don ya karantar da alkhairi, to da izinin Allah, Allah zai baka ladan aikin hajji. Wannan hadithin al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito a cikin al-Mustadrak, da kuma al-Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, da isnadi la ba'sa bihi, kamar yadda al-Imam al-Munzir yake faɗa a cikin littafin shi At-Targhib wa Tarhib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ghada ila al-masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu kana ka ajri hajjin tamman hijjatuhu, kana ka ajri hajjin tamman hijjatuhu. Mabuɗan samun ladan aikin hajji da umara, ko ɗaya daga cinsu ko duka biyun. Mai manzan Allah sallallahu suke faɗa a Hausance? Manzan Allah sallallahu suke cewa man gada ilal masjidi, duk wanda zai tafi zuwa masallaci, la yuridu illa an yata'allama khaira, ba komai ke nufi ba sai dan ya karanci alkhairi, aw yu'allimahu, ko ya karantar da alkhairi. Sai aka fara ƙaddamar da mai sauraro akan shi akramakallahu, aka ƙaddamar da mai sauraro akan a'anakallahu, aka ƙaddamar da mai sauraro akan ya Sheikh, ya Ustaz, ya fadilata Sheikh. Kaga kenan Allah mai girma ɗaukaka ya fifita ka. La yuridu illa an yata'allama khaira, ba komai kake nufi ba sai dan ka karanci alkhairi, ka koyi alkhairi, a gaya maka qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. To in ka tafi masallaci dan ka karanci alkhairi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ka je ka karanci qur'ani ka karantar. Naddara Allahu imra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu farubba muballighin aw amin sami'in. Ka koyi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man gada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khaira, ba komai ke nufi ba sai dai ya karanci alkhairi, aw yu'allimahu, ko ya karantar da alkhairi. To da wannan jama'a, abubuwa guda biyu zai kai mutum masallaci kin akan wannan hadisin: in koyi alkhairi ko in karantar. To amma in je in siyar da DVD fa? A'a, bai shiga ciki ba. In sayar da dabino fa? A'a. In sayar da rake fa? A'a. Mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa? La yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu. To ko da ina siyarwan kenan, abin da zai kai ni ba in je in yi kasuwanci ba kawai, a'a, abin da zai kai ni shine in je in karanci alkhairi ko in je in karantar da alkhairi. To duk wanda ya tafi da wannan niyoyi guda biyu, Allah ya kyautata mana niyyarmu. Kuma rubba amalin saghirin tu'azzimuhu niyya, kankanin abu zaka iya samun niyyanka sai ta zama ma da shi babba. Wa rubba amalin kabir tusaghiruhu niyya, zaka iya samun babban abu Amma kuma saboda niyyan ba ta da kyau, sai Allah ya dankofar da shi a ƙasa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana niyoyinmu. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kullah, aslih lana sha'nana kullah, ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان كأجر حاج تاما hijjatu. To don nake muku wasiya, duk gurin da kaji ana karatun qala Allahu qala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, garzaya cikin masallacin, kuma ka kyautata niyya. Kai ma mai karatu a masallaci, mai karantarwa, kyautata niyya. Da izinin Allah sai mu tarayya cikin ladaddakin nan. Mabuɗi na uku, ladan aikin hajji. Shi ma dai duka a cikin masallaci ne. Har yanzu Abu Umama radiyallahu anhu ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan hadithin al'imamu Abu Dawud as-Sajistani ya rawaito a cikin Sunan, babu ma ja'a fi fadlil mashi ila salati, hadithi na 558. Hadithi na nawa? 558 a cikin Sunan Abi Dawud. Hadithin Abu Umama radiyallahu an, shine Sudai ibnu Ajlan, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba fa ajruhu ka ajri al-hajj al-muhrim. Man kharaja min baitihi mutatahhiran, duk wanda zai fita daga gida, amma fa kai alwala daga gida, falalan alwala daga gida kenan, zuwa ina? Ila salatin maktuba, zuwa sallar farilla. An fitar da sallar nafila kenan. Ila salatin maktuba, zuwa sallar farilla. To yanzu me Allah zai baka? Yanzu ka samu mabudin da zai buɗe maka daidai da ladan aikin hajji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim. Ladan ka yanzu zai zama kamar ladan wanda ya harama ne da aikin hajji. Fa ya laha min ganima, babban ganima ne wannan ya jama'a. Da wannan kenan mu kyautata niyya, mu dinga komawa gidajenmu, musamman ya zama babu wahala, babu mashaqqa, domin almashaqqatu tajlibu taysir. In akwai wahala to shikenan an sauƙaƙa maka, yi alwala duk gudun da ka gani. Amma kana kusa da gida, garzaya gida, ka je ka yi mai alwala daga gida, kuma sai in fito zuwa ina? Masallaci. Dan me? Dan in samu ladan aikin hajji. Man gada ila man kharaja min baitihi ila salatin maktuba fa ajruhu ka ajri al-hajj al-muhrim. Wannan kenan na uku. To kana san ladan umara? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa man kharaja ila tasbihi duha, duk wanda zai fito daga gida dan zuwa sallan duha, ita ce sallan da Bahaushe yake cewa sallar walaha, salatu duha. In ka fito dan sallar duha daga gida ka taho masallaci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yunsibuhu illa iya, babu abin da ya fitar da kai sai dan kai sallar duha a masallaci, to fa ajruhu ka ajril mu'tamir, Allah zai baka lada kamar ladan wanda ya umara. Fa ya laha min ganima. Da fatan jama'a muna ganewa. Hadisin Abu Dawud ya rawaito, hadisi na 558. Kayi alwala daga gida zuwa sallan farilla yana daidai da ladan aikin hajji. Kayi alwala daga gida, babu abin da zai fito da kai sai dan salatu buha, to yana daidai da ladan umra. Ga wani ladan aikin hajji da umara, wannan sai zama abu na huɗu kenan in mun bar wayannan guda biyun a hadisi ɗaya. In kuma mun rarrabe su sai zama mun samu abu biyar kenan. To abu na shida shi ma dai duka a cikin sallah ne. Kaga sallah kenan mabuɗi ce babba. Allah mai girma ɗaukaka ya buɗe mana ƙofofin albarkan shi. Hikiman wannan ya kasance in zaka shiga sallah, in zaka shiga masallaci, bayan ka yi isti'aza, A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. In ka gama abin da zaka yi, zaka fito, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Ya Allah, ina roƙonka falalarka. Daga cikin falalolin akwai wannan mabuɗan samun ladan aikin hajji da umra, ko ladan aikin hajji kawai ko umra kawai. Ina roƙon Allah mai girma ɗaukaka da sunayen shi kyawawa ya datar da mu zuwa ga wayannan mabuɗan alkhairi. Anas ibn Malik, Abu Hamza, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mai hidima ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗa ga Ummu Sulaim, matan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakhaltul jannata fa idha ana bi Rumaisa, mata 'yar aljanna, imra'atun mithaliya, ita ce babar Anas ibn Malik, matan da ta musuluntar da mijinta Abu Talha, ta aure shi akan kalimati la ilaha illallah. To Anas ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal ghadata fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu'a ash-shams thumma salla rak'atayn kana ka ajri hijjatin wa umratin tammatin tammatin tammatin. Wal hadithu rawahu at-Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin kuma inganta hadisin. Haka nan Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin akan taliqin da ya ma Sunan Tirmidhi, sannan ya sake inganta shi a cikin Sahih Al-Jami' As-Saghir. Anas ibn Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal ghadata fi jama'a, duk wanda zai sallan asuba, sallal ghadata, in an ce salatul ghadati ma'ana sallan asuba kenan. Amma a ina? A gida? A ba a yi sallan asuba gida yi, fi jama'a, cikin sallan jama'a. Ka tako zuwa masallaci. Bayan kai sallan asuba cikin jama'a sai me? Man sallal ghadata fi jama'a thumma qa'ada yadhkuru Allah ta'ala hatta tatlu ash-shamsu. Mutum ya zauna ta ambatan Allah da dukkan nau'in ambatan Allah din. Daga cikin nau'in ambatan Allah akwai tahlil, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai tasbihat, akwai ahabbul kalami ila Allah arba'un la yadurruka bi ayyihinna bada'ta, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka ta maimaitawa har zuwa fitowar rana. Akwai la haula wala quwwata illa billah, wannan ita ce kanzun kanzun min kunuzil janna, taska daga cikin taskokin aljanna. Karatun Qur'ani zikiri ne. Thumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala, ka zauna ka ta ambatan Allah hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito. Banda gengedi kenan, banda surutu. Thumma qa'ada yadhkurullaha ta'ala. Tunda an ce thumma qa'ada, a ina kenan? A nan masallacin da kai sallah, ba a gida ba ya Alhaji, ya Ustaz, ba a gida ba. A nan gurin da kai sallah zauna a masallacin ka ta ambatan Allah har zuwa fitowar rana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ma albishiri? Kanat lahu ka ajri hijjatin, zai zama kaman kana da ladan aikin hajji wa umratin, ƙari da kuma haka akan umara da izinin Allah. Kana da ladan hijjatin wa umratin, aikin hajji da umara. Sai ce tammatin tammatin tammatin. Annabi sallallahu alaihi sai da maimaita wannan su uku. Wanda zai salla asuba cikin jama'a ya zauna ya ta ambatan Allah zuwa fitowar rana, yana da ladan aikin hajji da umara cikakkiya cikakkiya cikakkiya. Aikin hajji cikakke kuma ba shi da sakamako sai ina? Sai aljanna.
Aikin hajji cikakke sakamakon shine zaka rabauta da gafaran Allah. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuhu. Da fatan Allah ya datar da alhazanmu ya zama sun yi irin wannan aikin hajji. Mu da Allah mai girma ɗaukaka ya sa muna nan a gida, Allah ya datar da mu ga ladan aikin hajji da umara ta dalilin irin waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na ƙarshe daga cikin mabuɗan samun ladan aikin hajji da umara, hadisi ne da Abu Ya'la al-Mausili ya rawaito a cikin Musnad bi sanadin jayyid, kamar yadda al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala yake faɗa a cikin littafin shi at-Targhib wa Tarhib. Hadithin Anas ibn Malik ya ce wani mutum ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, innani ashtahi al-jihad wa la aqdiru alayhi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hal baqiya min walidayka ahad? Shin a cikin iyayenka akwai wanda ya saura? A cikin iyayenka akwai wanda yake nan a da rai? Sai mutum yake cewa ya Rasulullah, ummi, mahaifiyata tana nan a raye. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qabilillaha fi birriha, fuskanci Allah wajen yi ma mahaifiyarka biyayya. Fa idza fa'alta, in kai haka kama mahaifiyarka biyayya, fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahid. Allah zai baka lada uku ta dalilin me? Yi ma mahaifiya biyayya. Fa anta hajjun, Allah zai baka ladan aikin hajji, ladan hajj. Oke, a ce ya alhaj, kalmar larabci ne ke, ya haji, ya alhaj. Fa anta hajjun, za a baka ladan mai aikin hajji. Shikenan? A'a, akwai ƙari. Wa mu'tamirun, kuma za a baka ladan mai umra. Biyu kenan. Sannan kuma niyan da kai, wa mujahid, za a baka ladan mujahidi. Duka akan me? Biyayya ga mahaifiya. To don nan jama'a mu ji tsoron Allah. Yana daga cikin ashiratu sa'a, kamar da mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni ani sa'a. Da ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, sai ce akhbirni an amaratiha. Sai ce an talidal amatu rabbataha, a samu me? Baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah a cikin littafin shi Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari ce wannan abin da yake nufi shine a samu ‘ya'ya su dinga yawaita saba ma iyayensu. Saba ma iyaye kenan yana daga cikin to ‘ya'ya mu ji tsoron Allah wajen kyautata wa mahaifanmu, musamman mahaifiya. Ka ji a nan hadisin, in ka kyautata mata fa anta madha? Hajjun. Wa madha? Wa mu'tamirun. Wa madha? Wa mujahid. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya sanya mu cikin masu biyayya ga iyayenmu. Abu Hurairah ke cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Ya Rasulullah, wa yafi cancanta in kyautata ma? Wa yafi cancanta in kyautata ma? Manzon Allah sai ce ummuka. Qala man? Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala thumma abuka. Uba sai ka ambata shi fourth position, amma uwa first, second, third. Da wannan kenan mu ji tsoron Allah wajen kyautata ma iyayenmu. Kyautata ma iyaye babban sababi ne na shiga aljanna, tunda daman ladan aikin hajjin, wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. To da fatan Allah ya datar da mu ga wayannan mabudai na alkhairi, mabudai na samun ladan aikin hajji da umara. Da farko na cike cewa mu kyautata niyyar mu, sai Allah ya ba mu ladan. Na biyu, mu dinga tafiya masallaci ba dan komai ba sai dan mu karanci alkhairi don ko mu karantar da alkhairi, sai Allah ya ba mu ladan mai aikin hajji. Abu Umama yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda zai fita daga gida, man kharaja min baitihi mutatahhiran ila salatin maktuba, duk wanda zai fita daga gidan shi zuwa sallan farilla amma fa da tsarki, To fa ajruhu ka ajril hajjil muhrim. Ladan zai zama kamar ladan wanda ya harama ne da aikin hajji. Da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu. Kai sallan asuba cikin jama'a, ka zauna ka ta ambatan Allah har zuwa fitowar rana, ka tashi kai sallah raka'a biyu. Bayan ka ta ambatan Allah, sai ka tabbata rana ta fito, ka tashi kai raka'a biyu. Yanzu Allah zai baka ladan aikin hajji da umara cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Biyayya ga iyaye, a wannan hadisin da Abu Ya'la ya rawaito da isnadun jayyid, mutumin da ya ce innani ashahil jihada wala aqdiru alai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke tambayan shi, mahaifiyarka tana nan? Ce eh. Ce to qabilillaha fi birriha, je ka lizimce ta ka dinga mata biyayya. In kai wannan fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun. To da fatan Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu ga wayannan mabuɗai na ladan aikin hajji da umara. Allah mai girma ɗaukaka ya sanya alhazanmu, Allah ya karɓa musu, mu kuma Allah mai girma ɗaukaka ya sadar da mu da su gaba ɗaya. Ma'aikata wannan tasha yana musu addu'a na alkhairi na albarka. Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu gaba ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.